A daidai wannan gaban nake so in ba da misalin irin abin da ke faruwa. Yana nan a wayata, ban sani ba ko in kunna ne ko in faɗa haka da baki ne. A faɗa da baki ko? Good. Jamil. Wani daga cikin masu yaɗa irin wayannan maganganu wanda in ka ji maganan kawai za ka ga kaman gaskiya ne, amma ba gaskiya ba ne ba. Ya ce, yana ba da labari, ya ce wai wata mata ce tana wucewa sai ta ga ana karatu, an taru a hilka na makaranta, sai ta tsaya ta ce wai waye faqihu a cikinku, waye malami a cikinku? Sai ɗaliban sai suka nuna mata wani a cikin waɗanda suka taru suna muzakarar ilimi, suna karanta hadisai da kissosi da ayoyi. Sai ta tambaye shi, sai ta ce yaya kake bacci? Da fari sai ta ce, tambaya biyu ta masa, ta ce ya kake cin abinci kuma ya kake bacci? Sai ce eh, ni ina cin abinci ne, idan na zo cin abinci na zan wanke hannu, zan ambaci sunan Allah, sannan zan ci gabana, eh? Zan ci da dama, zan ambaci sunan Allah, zan ci gabana, kuma zan yi ƙaramin loma, ba zan yi manyan loma ba, ba zan ci da zafi ba. Sai ta sake ce masa to yaya kake bacci? Sai ce mata idan na zo bacci zan yi alwala, in na hau kan gadona zan haɗa hannuna guda biyu, zan karanci addu'o'i, zan karanta Fatiha da Falaki da Nasi, zan tofa, zan shafa a jikina, zan kwanta a tsagin jikina na dama. Sai ta ce masa baka iya bacci ba, baka iya cin abinci ba. Sai ya ji mamakinta. Sai wannan malami ya ce mata to yaya ne ake cin abinci kuma yaya ake bacci? Eh, sai ya ake cin abinci, sai ya kuma ake bacci? Sai ta ce yadda ake cin abinci shine ka tabbatar da abincinka halal ne. Idan abincinka halal ne, ka tabbatar halal ne, ka ci yadda ka ga dama. Ta ce idan yadda ake bacci kuma shine kar ka yi bacci da wani a zuciyanka. In za ka kwanta bacci, kar ka kwanta bacci da gillin wani, matuƙar ba wani a zuciyanka, yi baccinka yadda kake so. Ta ce bari ka ji, addini shine ɗabi'a, shine hali mai kyau, ba yawan hadisai da yawan ƙisoshi ba. Iya abin da ya faɗa kenan. To wallahi in kaga comment, ka ji gaskiya, ai addini ba shine yawan ɗabi'u ba, ba shine yawan hadisai ba, ba shine kawai a ɗaƙin su, a'a, a ga addinin a jikinka, a ga addinin a ɗabi'anka, a ga addini a halinka. Jama'a kun ji wannan magana? To me ya manufan wannan zancen? Kaga manufar wannan zance shine a raba mutane da hadisai. Shine kadai. A raba ka da dogon ƙalan Allahu ƙalar Rasulullahi. A raba ka da ƙissoshi. A raba ka da malamai. A raba tsakaninka da addini kwata-kwata. To amma sai aka kawo shi a wani salo mai kyau wanda zai tafi da jahili. Zai tafi da jahili. Ba yadda za a yi jahili ya ji an ce ai addini shine iya bacci, shine ka iya cin abinci, shine ka ci halal. Sai ce shi yana ƙoƙarin cin halal ɗinsa. Don haka duk wannan article ɗin shi ba damuwansa ba ne ba. Ai an ce ya ci halal. Kuma an ce iya bacci shine kar ka kwanta da gillin wani. An ce addini ba shine yawan hadisai ba, kai hali mai kyau. Kaga mutane za su, jahili zai ɗauka. Jahili zai ɗauka. Ya samu sauƙi. Ce ta yi magana mai kyau, ta ba da gaskiya.
To wannan misali ne ɗaya daga cikin misalan da yanzu yake social media yake trending. Wai ana son dole sai an raba mutane da makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An raba mutane da makarantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An mayar da su kawai duk wani mai hikima, wani ɗan philosophy, wani ɗan, baran ce ɗan boko, ko wani wanda ya karanta anthropology, ko wani ya karanta sociology, ya karanta psychology, ya san hikimar tunanin ɗan adam, ya san yadda ake zamantakewa, shikenan sai ya zama shi za a saurara. Amma Rasulullahi da hadisansa, magabata da maganganunsu, to a tattara ajiye a kwandon shara. Za su ce we are now in a digital age. Haka suke faɗa. Yanzu muna digital age ne, muna zamani ne na digital. Yaya za a yi kana ka mana abubuwan zamanin su Ibn Taymiyya ko can baya zamanin Imamu Ahmad bin Hanbal ko ka nitsa can baya, wannan ai duk ci baya ne. Amma wanda yake faɗan wannan maganan fa yana girmama maganan Karl Marx. Ko ba gane ba? Yana girmama maganan Karl Marx, yana girmama maganan Plato and the rest. Duk wayannan babu abin da ke jawo wannan illa tutocin ɓata da ƙoƙarin mayar da addini abin baya. Allah ta'ala ya sauwaƙe. To da irin misalin irin wannan ne a Sheikh As-Salih Fauzan ibn Fauzan yake jan kunnenmu, yake faɗa mana irin wayannan maganganu. Ko da ka ji magana, ko da ka ji maganar ta burge ka, to kada ka yadda ka ɗauki wannan maganar a matsayin abin da za ka yi addini da shi. A'a, ka yi tambaya, ka tambayi malamin da ka yadda da shi, malamin sunna wanda yake gina ka akan alkitabu wa sunna, ka ce malam gashi sun ce kaza, menene mafita? Ko ka yi sauraro ka nutsa ka ji maganan da suka faɗa ɗin nan sun kafa hujja da ƙur'ani, sun kafa hujja da hadisi, domin kai haskenka na jikin ƙur'ani da hadisi. Yanzu an gama ne ko ana ciki ne harkar a yi zanga-zanga ko kar a yi zanga-zanga? Sai ga mutum ya iya surutu, ko wani ya zauna a Germany ko a China yake ne, ya ɗauko ce ga makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu, ga hoton makarantar da ake koyar da 'ya'yana, ga ajin da nake kaza, ga wane ne kaza, yana comparison tsakanin China da Nigeria. Yayi yawwa, sai ya concluding cewa ai China ɗin nan sun samu irin wayannan ci gaba ne saboda akwai shugabanci na adalci. Wannan an samu ci baya ne saboda ba shugabanci na adalci. Don haka meye mafita? Mafitan shine a zo a yi bore wa gwamnatocin mutum da ba sa adalci, a fito kan titi. Wai iya tunaninsa kenan. Alhali mu muna ce masa ne, idan aka fito kan titin nan, waɗanda za a zo su yi gadinka, ‘yan aiken wanda suka yi wancan jahilcin da bindiga ne a hannunsu, kai kuma da kwali ne a hannunka, kuma ka ce wai a fito a tara. Don Allah an yi tunani mai kyau. In ka matsa ce to amma dai yanzu addini ya ce mana mu yi shuru, duk abin da muka gani kar mu yi magana, ko an cuce mu ma mu yi shuru. Kaga wannan sentence ɗin kuma an faɗe shi ne domin a wautar da addini, a gwada cewa addini ba ci gaba, addini ba zai sama maka mafita ba. Iya ƙarshen abin da mai addini zai yi shine ya ce maka ka yi haƙuri, don haka bai baka mafita ba. Kaga irin wayannan kalamai a haka kawai sai ga kaman gaskiya ne, alhali ba gaskiya ba ne. Sai ka duba in ka ƙi yin haƙurin da ka iya faɗan? Eh? Haka iya ba. Kuma waye ya baka shawaran ka yi haƙuri? Ina ce wanda ya zo da shiriya ne. To Allah ta'ala ya sauwaƙe.